Waɗanda suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali bai taɓa sujada ma wani Allah ba. Tun da ya tashi tare da manzon Allah ya tashi. Ko da aka fara wahayi yana liƙe da manzon Allah, bai san komai ba sai musulunci. Yana ɗan shekara 10 manzon Allah zai tafi ƙaura zuwa Madina, ya bar shi ya ce kwanta akan shimfiɗa ta, saboda kai zan bari a nan amanoni da ajiyoyin da ake bashi na Al'amin sallallahu alaihi wasallama, ka samu ka kai wa mutane, domin mu mun yi ƙaura mun bar garin, ka mayar musu da kayansu. Duk cikin mutanensa waye yadda ya bar wa amanar da ake bashi in ba Ali dan Abi Talib ba? Sayyidina Ali shi kadai ne. Sannan duk cikin jama'arsa da 'yan takifensa wa aka yadda a bari akan shimfiɗa in ba shi ba? Ya ce kwanta a wajen, in sun ganka ba za su neme ni ba. Kalli wannan maganar. Wannan nan akwai wani sirri ba ƙarami ba a nan. In har suna ganin ka a kwance to ba su neme ni ba. Suka leƙa ta kafa suka ce ga mutum na a can wajen, suka ce amma wannan ba shi ba ne. Waye shi? Aka ce ai wannan dan dan uwansa ne Aliyu dan Abi Talib. Suka ce to yana kusa kenan. Sai suka tsaya. Haka abin yake. Manzo Allah haka ya fito yana watsa musu ƙasa a jikinsa, yana karanta farko farkon suratu Yasin, ya wuce ya tafi har zuwa waje Allah min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan aw suddan wa min khalfihim suddan fa akshaynahum wa hum la yubsirun. Ya watsa ya wuce. To haka yi, amma kalli saboda sanin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya ce masa to goge wannan abin da suke so a rubuta din. Yace a ni kan ba zan goge ka ba ya manzon Allah. Kuma wannan abun kaga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa to ai kai ya zan ce maka kai abu ka ki. Ashe kin yin a nan shine matsayin, shine darajar. Manzon Allah ya tafi rabon wani sasanci da ya faru a tsakanin wasu kabilu na Ansarawa. Lokacin sallah yayi, hadisin Bukhari ya kawo shi a sahih. Lokacin sallah yayi ana neman a tada sallah, lokaci yayi manzon Allah bai iso ba. Bilal ya zo ya samu Sayyidina Abubakar ya ce masa ko na kira sallah ne kamar.